Ko mutumin da shi ba kowa ba ne ma, amma girman kan shedan ya sa masa ta da yanzu wani fa yayi sallama a gidansa ba zai iya ba. In ya zo sai ya riƙa ji kamar kai akwai dan reni, akwai fa ya ce assalamu alaikum, ai bai saba yin haka ba. Ina fata ana fahimta. Wallahi irin wani duk daga shi, daga wannan wa nafhihi din ne. Yanzu ba wanda yake son kake so ya samu albarka a duniya kamar ɗanka. Babu kamar ɗanka ko? Amma wani ba zai taɓa iya ba ɗansa hannu su yi haka assalamu alaikum ba, duk da cewa shine babban hanyar albarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda kuka yi musafaha da shi assalamu alaikum assalamu alaikum, Allah zai gafarta muku. Ai ba wanda kake so ya samu wannan kamar ɗanka, amma wani ba zai taɓa iya ba da ɗan hannunsa wa ɗansa ba, sai ya riƙa ji kai wannan fa ba zai daure ya haka ba gaskiya. Wannan shine wa nafsihi din, ba zai iya ba. To ballantana kuma wasa da matarsa, a kai haba wannan ai babba ne, a kai wannan kuma za ga yana kyalkyacewa da dariya, a ai sai ta rena shi, a kai ballantana ma har yara su gan shi yana wasa da kai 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 wannan ya wuce ne, a ai babba ne shi, daku ne, in yana gida to kawai kowa ya nutsu ne. Wannan duk yana cikin wannan fihi. Duk girman ka baka kai ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amma in yana cikin gidansa sai ka kasa gane waye mai gidan, waye sauran mutanen gidan. Ana wanke wanke yana taya su, ana girki yana taya su, fi mu'nati ahli. Sannan aikinsa na kansa kuma sai ya ɗauka da kansa, takalmi ya tsinke ya ɗinka, rigarsa ya gyara, ya wanke kayansa, yawa duk irin waɗannan abubuwa a cikin gida yana hidima wa kansa. In sun karɓe shi su yin ba su karɓe shi ba zai sa su dole ba. Wallahi girman kan wani akan wannan sai ya saki, kan wannan sai akan ruwa a kwaf. Ballantana zai samu abin fidan yaro akan gado ya buge, ya bugi matar, ya bugi ɗan, ya ba ne. Duk wannan yana ji cewa shi ba zai iya ɗaga ba, me a ciki? Ina fata ana fahimta. To duk mutum yana neman, wato ku yanzu kuna dariya, ina tabbatar muku duk wanda yake da irin wannan abu in ya zo yi zai je akwai wahala wannan hadisi. Kai kuma kana jina mai sauƙi ne, gashi zai sa a zauna lafiya, amma shedan ba zai bar shi ya ji zai iya ba, wallahi ba zai bar shi ba. Ko ni saboda sarautarsa shi ba zai taba iya yadda ya mika hannunsa a gaisa da shi ba, shedan ba zai bar shi ya ji ba. Sarauta kuma ga dayi a wurin wani wanda ya fi shi daraja, amma shi kuma yana hannu. Da yawa daga cikin sarakuna a yanzu wannan yana cikin abin da aka jarabe su da shi, da wannan fankaman, da wannan jin kuyala, da wannan jin wace ce din. In an zo an faɗi sai an faɗi sai an sunkuya kamar ana sujada, sai rinka ji mutum ɗaya in bai ba sai ya rinka kallon sa. Duk wannan shine wa nafsihi. Shedan da yake sa masa yana jin wannan abun cewa shi fa yanzu ya fi ƙarfin in za a gaishe shi a riƙa yi ana zura ido da shi, kuma a ce assalamu alaikum, ya ce wa alaikum assalam. Kuma shi ya fi ƙarfin a gaisa ya ba da hannunsa, alhali wannan hannun bai kai darajar hannun Muhammadu Rasulullahi ba sallallahu. Shi kuma yana ba yara, yana ba manya. Me yasa ba ku koyi da manzon Allah ba? Shi ba zai taba jin wannan ba. Kuma wallahi duk mutumin da ka bashi hannu ya baka, ya fi jin girman ka sama da wanda ka hana shi hannu. Wanda duk ka bashi hannu sai ya zama da girman da ƙauna sun haɗu, amma wanda baka bashi ba shi zai riƙa jin girman ne zalla, amma yana yi maza maza ya tashi a wurin ka. In akwai wani abin da zai amfana ya amfana, amma ba zai ji daɗin zama da kai ba. Duk wannan yana daga cikin abin da mutum yake nema Allah ya tsare shi daga gare shi. Kuma sai ya rinka gani kamar kai wannan fa, wannan abin da yana fa ya ɓaro ta, wannan ba zai yiwu fa a yi ba. Kuma abu ne mai sauƙi in baka da wannan matsalar, amma kana shiga cikin wannan matsalar zaka ji babbar magana ce. Yanzu sarakunan mu na yanzu na nan arewa galibin su wanda suka fi kowa darajar su ne wanda suka gaji Shehu Usman Dan Fodiyo. Amma Shehu Usman Dan Fodiyo ya mulkin sa yake? Irin wannan mulkin ne? Ba wannan irin tsananin a ciki, babu shi. Ku koma daidai da iyayenku waɗanda su malamai ne. Duk darajar ku ba za ku kai na iyayenku ba, duk matsayin ku ba za ku kai na iyayenku ba, amma iyayenku ba haka suka mu'amalanci talakawa ba, kuma talakawan ku za su fi ƙaunar ku. Kuma wallahi duk sarkin da aka sani yana musafaha da mutane, za ga mutanensa sun fi ƙaunarsa sama da wanda yake jin iya zallan fankamar. Wani yana sama duk mutane su ta faɗuwa a ƙasa ana ta haba. Wannan shine wa nafhihi. Ba haka ake wa manzan Allah ba sassa, ya fi kowa daraja, kuma in mutane suka zo sun fi ƙaunarsa, sun fi girmama shi fiye da kowa, amma ba taba jin an yi masa wannan ba.